Hasken Musulunci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a cikin sabon shirinmu na Hasken Musulunci. Shirin Hasken Musulunci shiri ne da yake amsa tambayoyin da masu sauraro suka aiko mana tare da Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imam Ahli Sunna wal Jama'a. Sheikh Journalist Sharfaɗi ke muku lale marhaban a cikin shirin na wannan lokaci. Kafin mu tsunduma cikin shirin, bara mu saurari saƙon tunasarwa daga zauren Ammar bin Isa Hotoro.
'Yan uwa, a karan fari ina muku lale da marhaban da kasancewa a wannan dandali na tunatarwa. Amma kafin mu ɗan jima, duk Allah bari mu yi wata 'yar shimfiɗa gudun surkulle. Kasanin jigon kafa wannan dandali shine tunatar da kanmu akan umarni da kyakkyawa da hani da mummuna a siga irin ta taimake ni in taimake ka mu ba Allah har mu iske sa'i. Babban ma dalili shine amsa umarnin Allah da ya ce fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ka tunatar domin tunatarwa tana amfanar muminai. A ganin an tafiyar da nasihar ta salon da Allah yake so na ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, ka kira zuwa ga tafarkin Allah da hikima da kuma kyakkyawan wa'azi. Wannan yasa za mu dinga karanto nasihar kai tsaye daga shahararren littafin nan na Duniya Makaranta, wallafar babban malaminmu Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, littafin nan mai kunshe da dubun hikimomi na wa'azantarwa, inda kuma za mu yi wa nasihar lullubi da wasu baitoci na marigayi Dr. Aliyu na Mangin 'yan Faraji. Amma fa in lokaci ya bamu dama, Allah muke roƙo da ya bamu ikon aiki da abin da muke faɗi kuma muke ji, kuma cikin tataccen ihlasi kai tsaye. Da yake wannan ita ce tunatarwa fari, dogo da cewa wannan shiri ne na tambaya da ansa tare da babban malamin Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Tunatarwar mu a karin fari za ta kasance akan tambaya, inda Dr. Mansur a cikin shahararren littafin nan na Duniya Makaranta yake cewa komai a duniya yana da mabuɗi: mabuɗin nasara haƙuri, mabuɗin arziki tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya adalci da gaskiya, mabuɗin ilimi ko shine tambaya. Tambayar da kakanmu Aliyu na Mange ke cewa ita ce fitilla mai fitar da mutum jahala, mai biɗar tsira ga zilla ko sana'a ko ga sallah. Bai kyauta shi kasa tambaya ba. Tambaya hujja gare ta can ga Alƙur'an na ganta, wanda ko ya ƙi ji ya barta ba shi aiki mai katarta, bai karɓi faɗar Ubangiji ba. Shi yasa mu mu fama dai mu gwamatsa masu girma don shi zamsu za su kama hannuwa mu zuwa makoma, mu yi dace ba da hallaka ba. Don haka duk mu tashi mu nemi ilmi, tabbatar girman musulmi za a gan shi mutum fahimi mai basira mustaƙimi, ba mai wayan zaman duhu ba. Ubangiji Allah ka kare mu daga jahilci, ka ba mu ikon tambaya in muna cikin duhu. Bashir Journalist, ai sai mu ɗunguma filin fatawa.
An gaida man ɓoye. To mai sauraro, kai tsaye bara mu je ga tambayar mu ta yau daga cikin tambayoyin da kuke aiko mana. Assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi, kuma ina so yin bayani akan falalar watan azumin Ramadan a taƙaice. Sako daga Hassana Salisu Dambatta. To malama Hassana, na mika tambayar ki ga Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, ga kuma amsar da ya baki.
An azumi wata Ramadan ina da yawa wanda manzana sallallahu alaihi wasallam ya mana bayana maka dan zamu ja don mu san yanda wannan ibadan ba ƙaramin ibada ba ne. Mun ce mutum da ya riƙe manzana sallallahu alaihi wasallam mana ba zai tabewa duniya da lahira. Mutum da ya riƙe Qur'ani ba zai tabewa duniya da lahira. Mutum da ya riƙe fahimta magabata ba zai tabewa duniya da lahira. Ya al'umma, manzana sallallahu alaihi wasallam ci abubuwan da aka koya a cikin Qur'ani da sunna manzana Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzana Allah hadisi ya tabbata sallallahu alaihi wasallam, hadisi Abu Huraira wanda shugaban talikai, hadisi Muslim, manzana Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa siyamu junnatun. Manzana Allah ya ce azumi junna ce, kariya ne. Azumi abin da ake kira garkuwa ce. Malam, abin da aka ce garkuwa to ai an gama shi. Manzana Allah ya bashi haka, ya ce siyamu junnatu, ya ce azumi garkuwa ne, ma'ana garkuwa ne da kowane irin sharri, garkuwa ne da abin da ya shafi duk abin da zai tar maka hankali na fitina sabon Allah, garkuwa ne na wuta wanda tashin kiyama shine ƙarshe. Azumi zai zama maka garkuwa wanda ba za ka shiga wuta ba, shine zai kare ka. Azumi zai zama maka garkuwa, garkuwa ne zai zama maka garkuwa. Saboda azumin shi mun tsaya mun shi daga gaske, mu yi shi yadda aka ce mu yi shi, kuma mu kama harshe mu da abubuwan da aka ce kar mu yi shi kamar yadda za mu yi bayani. To mun tabbaka haka, to azumi ya zama mana garkuwa. Ba abin da dan adam yake so, abin da.
Annabawa suka yawan yi addu'a, rabbana atina fi duniya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina azaba. Mafi yawa addu'a annabawa, Allah ka mana kyau a nan duniya, mana kyau a lahira.
Amin malam.
Kyau lahiran shine Allah kar samu a wuta. Kuma azumi ina daga cikin abin da lahiran ka zai kyau. Azumi in kana yi zai maka sababin da zai za duniyan kai maka kyau. Ina masu buƙatar nan, masu buƙata, masu shiga wajen bokaye, masu neman shan kwatami, masu bin mutane yuyuyu, ga azumi, ga albarka azumi.
Alhamdulillah. Ga inda za a samu kariya.
Da za ku samu kariya. Junnata ya ce azumi kariya ne. Duk wanda yake son yarda Allah, duk wanda yake son addinin Allah, wanda yake son zaman lafiya, wanda yake son zaman lahira lafiya, ya lazimci azumi.
Na'am. Na'am.
Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fala yarfus wala yajhal. Kuma mutum yana azumi daina yin zancen ba sa kamar yadda za mu zo kuma karin ga abubuwa na jahilci.
Na'am.
Kagin karatu da muke wala yajhal, kai zama jahili yu dinga bi yu yu.
Na'am.
Mai azumi bai zama jahili. Kalmomi sai fito bakin sa barkatai, ita yi da mutane, ita bacci kamar arne tun da ya ci abinci su bai tashi shi ƙarfe 2, ya ringa abubuwa ba sa, ya ringa buɗe baki da wiwi. Kaga abin da zai kawo masa jahilci. Ya ce wala yarfus wala yajhal, kar faɗa maganganun ba sa, kuma kai abin da ake cewa a siya wace irin jahili ne wannan. A daina yiwon abubuwan da bai kamata ba. Wa in umuru katala, in dai har mutum ya yake ka kana cikin azumi ya zage ka, to ka ce ni mai azumi ne. Fal yakul inni sa'im. Ina ga matasa wanda da dare suna faɗa su sha ganye su ringa rigima da mutane, ji shugaban talika ga abin da ya faru sallallahu rayuwan ku kankani ne, ni'iman ba ku samu ba.
Yawwa. Sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
Mutum ka tashi kai musulmi daga sallan tarawih ka tashi ka doki adda da takuba ku ringa yi da gingimu da yan wanku. To in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da kai in dai mutum ya yake kamar ka ce Allah ya baka hankuri, kai mai azumi. In manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, na ransa da wanda raina ina annusa dalhufi fami sa'im atyabu inna la mirih misma, wannan dan warin bakin da yake fita daga hanji ya ce wallahi ya fi miskin kashi ranar tashin kiyama. Kaga wani ni'ima ce wanda shi ka shiga aljanna zaka samu wannan martaba.
Allah.
Ya Allah muna roƙonka ka sa mu a daga cikin wanda zaka sa aljannan ka.
Allah. Amin. Amin malam.
Rude duniya da ficinan duniya da bala'in duniya da shetani kiran iblis, ya Allah ka kare mu da wannan azumi mai albarka.
Amin malam.
Kuma ya ce mutum da zai bari abincinsa, ya turku ta'amuhu wa yashrabuhu wa shawatuhu, bari komai, bari abinci da zai ci, bari ruwan sanyinsa, bari sha'awansa ga iyalinsa, ya bar duwa min ajali. Allah ce yayi ne domin ni. To asiyamu li, ya ce to Allah ni azumi nawa in ji Allah. Ai wannan shine ƙarshe. Mun salatu annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ba wanda zai rubuta maka lada shi Allah.
Sai Allah.
To malam in ka azumi ba mala'ikan da zai shiga tsakaninka da Allah ka rubuta. Allah ya ce asiyamu li wa ana agizi bi, ni zan sakawa. Tabewa da asara da masu kikiroyin ficincinu ce yana da wani honsa ya ta ci abinci, yana da wani abu, yana da wani cutan, yana da wani abu ta kare ya ringa makalewa kuma me wai iciyar.
Na'am.
Ba ciyarwa haka ake ta yi ba. Ka tambaye masu ilimi ka ji ya ake ciyarwa.
Na'am. Na'am.
Cewa barkatai ba dalili, an kayyade yadda za a ringa ciyarwa.
Na'am.
Saboda in wa azumi fa an lace siya muli azumi nawa ne wa ana agizi bi, ni zan sakawa.
Allah.
Wal hasanatu bi ashar amsalha, bi ashar amsalha. Allah ya ce hasana shi za a ringa ninka maka goma goma, kyakkyawan aiki har zuwa ila masha Allah.
Kyakkyawan aiki. Na'am.
Kaɗan daga cikin azumi kenan.
Allahu akbar.
Fararen da ya kaba a ce kalma ɗaya da Allah ya ce siyamu junna, azumi garkuwa ne a lahira, garkuwa ne a nan duniya.
Falala azumi. Allah. Duniya.
Kuma siyamu li azumi nawa ne wa ana agiza bihi. Ina ga an gama, ina ga ba abin da kuma zan faɗa. Insha Allah ya samu ga shugaban talikai.
Gabaki ɗaya a nan muka zo ƙarshen shirin, muna addu'ar Allah ya saka malam da mafificin alkhairinsa. A madadin dukkan 'yan uwa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, Ammar bin Isa Hotoro da Faisal Nasir Muhammad, sahalewar Muhammad Bashir Ridwan tare da tallafawar cibiyar Bin Baz Foundation. Abu Hafsa Alkanawi ke cewa Allah ya sake sada mu da alkhairinsa, amin.
من خير الأشهر قد عرف رمضان أتى والقلب هفا، رمضان أتى والقلب هفا، شهر القرآن وشهر الذكر ودعاء الضارع عند الفجر، شهر القرآن وشهر الذكر ودعاء الضارع عند الفجر، وغنيمة خير طول العمر رحماك إلهي يا ذا الأمر، وغنيمة خير طول.